Jama'a, yanzu ga ci gaban tafiyar labarin littafin na Amarya. Karki takura kanki, cewar Ammar. Har yanzu kina da lokaci a gabanki, ke abin da kike ganin daidai ne. Karki abubuwan da kika san zaki zuwa kina da na sani. Ni ga nan ban ma san ko zan iya auren matar da nake so ba, amma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan iya ƙoƙari na ganin ban yi nadama ba a rayuwata, kuma ko da wata rana ya tabbata na rasa ta, to zan san na fafata da iya jiki da ruhi na ne a kanta. Sahara aranta ta ce, mai yiwuwa wannan shine lokacin da za ta faɗa masa abin da ya faru, amma ko hakan zai canza wani abu? Ko ba komai ya ta samu salama a zuciyarta, amma ba ta tunanin zai fahimci zancen, ko kuma kamata ya yi ta ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin ya dawo da masoyiyarsa. Mahaifiyata na son na auri yar ƙawarta domin wani buri nasu na daban. Ban sani ba ko ya dace na shiga abin da ba ruwa na, amma ina ganin rayuwarka ce, ya kamata ka yi faɗa domin wacce kake son, ka yi duk abin da ya dace na ganin ka dawo da ita. Ina tabbatar ita ma abin da take so kenan. Murmushi yayya, murmushin da bai kai zuciya ba. A halin yanzu ba wanda ta tsana kamata. Ina ganin kawai tana cikin bacin rai ne. Ban san komai ba game da hakan, amma ina tunanin ba zai yiwuwa mu iya tsanar wanda muka ce muna so a tsawon shekaru ba, ko da wannan mutumin ya cutar da mu. Tana ƙoƙarin ta tilasta kanta ne akan ta tsane ka domin yaye wa kanta damuwar da take ciki, amma ƙarya kawai take wa kanta. Ka yi faɗa kuma kar ka yi nadamar hakan. Ka yi iya ƙoƙarinka na ganin ka shawo kan mahaifiyarka, ka fahimtar da ita cewa kai ma cikakken mutum ne mai buriya da ganin ya gina rayuwarsa mai kyau, domin kowace mahaifiya farin cikin ɗanta shine nata. Tana tunanin wacce ta zaɓa maka ita ce ta dace da kai, amma kai ma ka nuna mata ba kai zaɓen banza ba. Dukkan muwa mutane ne kuma muna yin kuskure, da haka ka nuna mata ta yi kuskure, kuma auren da za ka yi ya rusa kai ne, ba wai farin ciki ba. Ya saurari duk abin da ta faɗa, dagowa ya kalle ta bayan ta gama. Mamaki, wannan ne karo na farko da kika yi magana mai tsawo kuma babu gargada. Ina tunanin sai na shirya walima domin wannan, ya faɗa yana dariya. I knew that on the beyond your fragile and shy appearance hides a very thoughtful and intelligent woman. Na gode sosai da wannan shawarwarin naki ya Zahara. Kina da gaskiya, kuma zan yi iya ƙoƙari na ganin na yi yanda kika ce. I feel a lot better now. Sosai ya bata jin daɗin ganinsa a wannan yanayin. It's normal, ta bashi amsa a taƙaice cewar hakan yayi. Ya kamata mu je mu kwanta, kar tashi da wuri yayi wahala a gobe. Ina so wa da an gama meeting din za mu hau hanyar gida, don haka ku zama cikin shiri. Ok, Allah ya kai mu. Direct ɗaki ta koma, ta tarar da Sarata sai baccin da take yi. Ita kuwa sai da ta rage kayan jikinta domin ta ji daɗin baccin. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta, ji ta yi kamar kwanan mintuna 5 ta yi kafin gari ya waye. Kwaramniyar da Sarata ke yi ta tashe ta, tuni ita har ma ta shirya, ba ta yi mata magana ba, kawai ya kallanta ta yi kafin ta fice daga ɗakin. Da sauri ta tashi ta shirya kafin ta yi latti. Ganin ga ba ta zo da kaya masu yawa ba, shirya suwa bai ɗau lokaci gare ta ba. Wucewa ce ɗakin da suke meeting. Cikin sa'a kuwa ba ta rasa komai ba a game da meeting ɗin. Hajiya Hassana da mijinta Alhaji Nuhuwa ba su kai da ƙarasowa ba, sai dai ya Mr. Amara, Sarata da kuma Ibrahim sai da suka jira kamar na mintuna 30 kafin bakin su zo. Wannan karan Kamala yana nan kuma da shi aka yi meeting ɗin. Zara iya ƙoƙarinta take yi ganin ba su haɗa idanu ba. Shi kuwa akai akai yana satar kallonta, amma ita ba ta yi gangancin haɗa ido da shi ba. Bayan bakin sun tafi, Mr. Amara ya ba su mintuna 20 don su shirya kayan su. Zahara kuwa daman a shirye take, don haka sai ya tauce darakta cikin mota. Baki jima ba, Mr. Amara ya ce mata bayan ta shiga cikin motar. Daman ba wasu kaya ke gare ni ba, Zahara ta bashi amsa. Ai da kin tafi tare da Kamala har ya tafi mintuna 10 da suka wuce shi da Afnan. Ta so ta tsaya, amma kuma shi yana da ayyuka da zai yi can gida. Ah, okay. Kin sami magana da shi da safe? Ya tambaye ta. Tana shirin bashi amsa sai ga Ibrahim ya zo da kullum fuskarsa ɗauke da murmushi. Wai misarata take yi ne? Mr. Amara ya tambaye ta. Mai yiwuwa bata karasa shiryawa ba ne, ya bari na je na dubo ta. No, karki damu, bari na je na yi mata magana.
Bata lokaci ya isa haka. Zahara ba ta tunanin hakan a tunani ne mai kyau, amma kuma ba ta da wani excuse da za ta hana shi tafiya. Bayan Mr. Ammar ya tafiya, Ibrahim ya shiga motar ya zauna mazaunin gaba. Bayan sun gaisa ya ce, "In tambaye ki?" Ya faɗa tare da juyowa yana fuskantar Zahara. "Ina jin ka." "Ƙawarki tana da saurayi?" Wa Sarat ta tambaye shi. "Eh, ita," ya bata amsa. "Gaskiya ba sani ba, dan ba ma irin wannan zancen da ita, amma za ka iya tambayar ta." "No, ba na tunanin zan iya mata wannan maganar. Please, ke ma dai karke mata." "Ok, to kar ka damu," in ji Zahara. A ɓangaren Ammar kuwa, da hanzari ya shiga cikin ɗakin otal ɗin. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ce ta tasowa da sauri ta tarbe shi. "Kai mantuwa ne, Mr. Ammar?" "No, madama, karki damu, just na zo duba abin da ma'aikaciya ta ke yi ne." "A ok, na sa ɗaya daga cikin mutanen mu ya raka ka idan kana so." "A'a, ba buƙata, ba san ɗauki wani lokaci ba." "Ok, to a fito lafiya." Murmushi ya yi mata, sannan ya shiga lifta. Ɗakin da su Sarat ɗin yake ya saman nashi ne. Zuwa ya kwankwasa. "Sarata, ke kaɗai muke fijira." Shiruwa bai ji amsa ba. Ci gaba da kwankwasawa har ya fara gajiya, amma bata buɗe ba. Lambar ta ya kira ya je a kashe. Har yana shirin juyawa ya koma wajen ma'aikatan sai ji an buɗe ƙofar. Sarata ce a gabansa, daga ita sai rigar barci wacce da ita da babu duk ɗaya. Kasa motsawa Amar yayi, har kuma ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Kamar raƙumi da akala ta janyo shi ya zuwa cikin ɗakin tare da rufe ƙofa. Tura shi dai a jikin bango ta wani shige jikin shi. "Hakan babu kyau, ka kuma ci amanar Salma." Wani ɓangare na zuciyarsa ne yake masa wannan gargaɗin. "Kar ka damu, ai ya kawo wahala Ammar, kuma Salma ba ta buƙatar ka yanzu." Ɗaya ɓangaren na zuciyarsa ne ya mara kyau ya shiga ingiza shi. Haka ɓangarorin biyu na zuciyarsa suka shiga damba a yayin da ita kuma Sarata ba ta yi magana ba. Ta shiga sumbatar shi a wuyansa, a ƙirjinsa, a cikinsa, a ko'ina na jikinsa. Jin hannayenta yake yi nawa na yi masa yawo a ko'ina a jiki. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya bar ɗakin, amma sha'awarta ta dabaibaye shi. "Stop Sarat, ya kamata mu tafi." Ya haɗa iya kuzarinsa wajen faɗar kalmomin nan, ita kuma kamar ya ƙara tunzura ta, sai ta yage rigar da ke jikinta, sai gata babu komi a jikinta. Hakan ko da ta yi tasiri a gare shi, bai wata wata ba ya tura ta bisa gado tare da haye ruwan cikinta. Daga nan mai aukuwa ta auku. A ɓangaren su Zahara kuwa, awa ɗaya fa kenan ga Mr. Amar bai dawo ba. "Gaskiya akwai abin da ke faruwa," cewar Ibrahim yana ta ƙoƙarin kiran ogansu, amma tana ta ringin ba a ɗauka ba. "Oh, kin gan shi nan ma," ya faɗa a lokacin da ya hango Mr. Ammar ɗin. Ta windo Zahara ta hango shi ɗauke da akwatunan Sarat, sanya sai a buta kafin ya zagayo ya shiga motar tare da ce musu, "Tana gyaran kayanta ne, ya shine na tsaya taya ta dan ta yi sauri. Ga ta nan zuwa." A mai tunanin ko wani abin ne ya faru. "Wani abu kamar me?" Mr. Ammar ya faɗi a ɗan harsike. "Tuni ma dai ban sani ba," cewar Ibrahim. "Kana da matsala kai." Bayan wasu 'yan mintuna Sarata ta zuwa tana faman washe haƙora. "Sorry, na ɓata maka lokaci, kayan ne suna da yawa. Da na shi magana Zahara da na zo da 'yan kaɗan." Zahara ba ta yi magana ba, ba ta san dalili ba, amma tana ji a jikinta akwai abin da ya faru tsakanin Saratu da Mr. Ammar. Ba ta gaskata hakan ba sai da suna kan hanya Saratu ke ce mata, "Kina shanawarki da yayan bossa, ni ma wannan karan a lokacin shanawa ta ne." "Me kike nufi da hakan?" ta tambaye ta. "A'a, komai, zan yi kamar ke, ni ma sirri ne." Bayan duk maganar da suka yi jiya, amma Mr. Amarra ba zai fara wata alaka da Saratu ba, hakan bai da wata ma'ana. Ta tabbatar Sarata ta faɗa mata hakan ne domin ta yi magana, tana fata a ce hakan ne. Ta gaskata hakan da kyau. Bayan wasu kwanaki da dawowarsu, ta fara lura da wasu abubuwa tsakanin Saratu da ogansu. A duk lokacin da suka haɗu tana ganin yadda suke kallon juna. A ranta ta ce, wannan shine yake kira da faɗa akan masoyiyarsa? Dole ta yi wani abu kafin a yi nisa. Duk wannan ta dalilin ta ne za ta taimaka masa ganin ya dawo kan hanyar daidai. Haka Sarata ya kamata ta fahimci Mr. Ammar yana cikin baƙin ciki na rabuwa da masoyarsa ne, shi yasa yake ya kula ta ba wai dan yana son ta ba. Yayin da Zahra ke ƙoƙarin shawo kan Sarat, amma ta ƙi ta saurare ta. A ranar bayan ta dawo gida daga aiki da a wajen 6 na yamma, cike da mamaki, ya wa za ta tar in ba Kamal ba zaune a falon su?
Rabon da Khadija ta ji irin wannan kuncin zuciyar tun ranar da iyayenta suka rabu. A lokacin tana da shekaru 15, don haka tana fahimtar duk abin da ke faruwa. Kunci ba komai ba ne akan halin da ta shiga a kwanakin da ya biyo bayan mutuwar auren iyayenta. Yau gashi ta sake tsintar kanta cikin yanayin, kuma tsoro da fargaba ne suka dabaibaita na gudun abin da zai faru nan gaba. A lokutan bakin ciki na dama da kuma wahala, ba ta taɓa tunanin Kamal zai yi mata irin haka ba. Ta kawo tunani iri-iri na dalilin da yasa Kamal ke gudunta, amma ba ta taɓa kawowa saboda Zahra ba ne. Dafa bango ta yi domin taimaka wa kafafuwanta da suka kasa ɗaukanta. Kamal shi ma bai ji daɗin ganin zanen Zahra da ta yi ba. Bayan abin da Ammar ya faɗa masa, ya ƙara tabbatar masa gaskiyar cewar Khadija tana son shi. Ba wani ƙwararre ba ne shi a wajen gane irin haka, amma yanzu da ya san gaskiya, lamarin ya ida caɓewa. Ta yaya zai iya sanar da ita bayan jin abin da take jiya ba tare da ya cutar da ita ba? Kuma tashin hankalin a yanzu ta ga hoton Zahra, dole ya za ta so ya mata cikakken bayani. Kamar ƙoƙarin yadda zai iya tattara kalaman da zai amfani da su wajen yi wa Khadija bayani yake. Matsawa ya kusa da ita, ita kuma ta yi tsalle ya ta yi baya tare da haɗewa da bango. "Kar ka matso kusa da ni, ta yaya ka iya yin hakan? Me ke ga wannan yarinyar da kuke ta rawar kafa a kanta?" "Maganar me kike yi?" Kamal ya tambaye ta. "Baki san me kike faɗa ba, Khadija. Ban san me aka faɗa miki ba, amma kin yi kuskure, ba abin da kike tunani ba ne. Na san me nake faɗa, saboda yarinyar nan a Amarra da Salma suka rabu. Faɗa min ba soyayya kake yi da ita ba, faɗa min please." "Ba soyayya nake yi da ita ba, amma a shirye nake idan ta amince da ni. Babu wani bashiya da kika biyo ni, Khadija, rayuwa ta ce. Idan kina tunanin ta dalilin ta ne ya kawarkiya da Amarra suka rabu, good. Ba zan tilasta ki ya ki karya ta da kanki, amma ba ke zaki faɗa min abin da zan yi ba." Khadija ta jiya kamar an caka mata wuka a ƙirshe, ta ji numfashi na ƙoƙarin ya gagare ta. Dafiya daidai zuciyarta ta tana tambayar kanta idan da gaske wanda ke gabanta best friend ɗinta ne Kamal. "Da Allah ce da niyya mummunan mafarki nake yi, na tabbatar mafarki nake ya faɗa, please, please." Kamal ya ji ba daɗi na ganin halin da ta shiga, amma ba ta da yancin shiga rayuwar shi. Ya tsani a dinga shiga sha'aninsa, kuma ba yau hakan zai canza ba, ko mahaifiyar shi ta daina shiga harkokinsa domin bai ba ta dama ba. "Listen Khadija, you are still my best friend. Har yanzu ke babbar ƙawata ce, kin fi kowa sanin ko ni waye. Kin san cewa ba zan bibiye abin da ba ni da ra'ayi akan." Katse shi ta ce, "Ni ba best friend ɗinka ba ce, ban taɓa ɗaukan kaina a wannan matsayin ba, kuma kai ma ka san da haka. Ka san cewa ina matuƙar son ka. Kana tunanin zan zauna ban da saurayi alhali ina da masu sona? Ban kula samari ne saboda ina hangowa kaina a matsayin matarka." Kamar la ƙara tunkarar inda take yi, amma ta ƙara danganewa da bangowa da iya ƙarfinta. "A'a, ba ni buƙatar wata tausasawarka, kuma ka sani ba zan na taɓa haƙura da kai ba. Na rasa shekaru da dama na rayuwata ta ƴa mace ya saboda kai. Ba na tunanin zan yafe maka wannan. Ina son ka faɗa min ga komai a game da yarinyar nan." Kamal yayi kamar bai gane me take nufi ba. Sun daɗe tare amma bai taɓa ganin wannan ɗaya fuskar ta ba. Khadija ta kasance mai nutsuwa da kuma tunani. "Eh, kashi ne da kyau Kamal. Na cancanci sanin ko iya wannan ne. Ba ki biya ta bashin komai Khadija. I'm sorry, amma ni ban taɓa yi miki wani alkawari ba. Ba lalle ya zan san abin da kike ji ba a game da niyya idan baki faɗa mani a yau ba. Ba laifina ba ne ya, kuma kin san da hakan. Ni ma ba laifina ba ne idan sakarcin ka ya hana ka gane ya na hauka ce a kanka. Ina yin duk wani abin da ka ce na yi. Dan Allah Kamalla, na san tsakaninka da ita past attraction na ne kawai. Mun san juna tsawon shekaru, ba za ka ce baka jin sona ko kaɗan a zuciyarka ba. Please kar ka min haka." Wannan karan Khadija hannun Kamala ta riƙe a hankali domin fahimtar da shi adadin yadda take son shi, adadin yadda take tsoron rabuwa da shi. Hakan ba sauƙi ke gare shi ba, a gare ni nima ban so hakan ta kasance ba a tsakaninmu. Khadija, ke mace ce mai kyau, mai hankali da ilimi. You deserve wanda zai soki ya, kin cancanci ki samu wanda zai soki ya kuma kula da ke. I feel something for her duk da ba mu daɗe da sanin juna ba. Ina jin wani abu a game da ita, ita ma. I would never lie about my feelings. Ba zan yi ƙarya a game da abubuwan da nake ji ba. Ba zan taɓa cewa ba na san ki dan na faranta maki. Wannan ba halina ba ne. Ba tare da ta saki hannunsa ba, ta durƙusa a ƙasa Tare da fashewa da kuka. Kamal ya yi ƙoƙarin ɗago ta amma ta ƙi. No, no, I can't accept it, I can't accept it, I can't. Ba zan iya amincewa. Please Khadija, be reasonable dan ki yi ƙoƙarin fahimta ta. Kinga, mu je mai da ke gida. A'a, ba zan taɓa fahimtar wannan zaɓin da kai wa kanka ba. Yarinya ce fa ita, ba ta san komai ba a game da rayuwa, ba ta ma wani san ka ba. Da me tafi ni, me take da wanda ba ni da shi? Wannan zaɓin da kai ya ba kai tunani ba, kuma ni zan ganar da kai wannan munafukar ta shefe ka ne kamar yadda ta yi wa Ammar. Na tabbatar har wasu mazan ma tana nuna ita Saliha ce, ni kuma na san ba haka ba ne. Ya isa haka Khadija, wannan ba halinki ba ne, ba haka na san ki ba, kuma saboda kyan halinki ne ma nake son abotar mu. Ba ruwa na a yanzu, nothing is going right, ba wani abu da ke tafiya daidai ya, ko na burge ka ko kar na burge ka, hakan bai dame ni ba. Kawai na faɗa abin da nake tunani a kanta. Gara ka buɗe idanunka ka gane wace ce ita kafin a yi nisa. Je ki ɗauki jakarki mu je in kai ki gida, Kamal ya faɗi a yayin da ita kuma ta miƙe tsaye tana kakkaɓe jikinta. Ba sai ka kai ni ba, ina san hanya. Sai dai ya Kamal bai kula ta ba, ya shiga ɗakin sa ya canzo kaya don ya maida ta gida. Fitowa ya da kiya ɗin motar shi ya taimaka mata ta saka takalmin ba tare da ta daina rusar kuka ba. A ɓangaren Hajiya Karima da Alhaji Yusuf. Alhaji, ina tunanin sai ka sa baki cikin lamarin Afnan. Gaban Alhaji ne ya faɗi, zufa ce ya ta fara kare masa, ya shiga ƙoƙarin ɓoye tsoron da ya bayyana a fuskarsa don kar matar shi ta gani. Dan gyaran murya ya sannan ya ce, saboda me ke faruwa da Afnan ɗin? Ban sani ba, ina lura da ita yanzu ba ta son shiga mutane. Ina tunanin akwai abin da ke damunta da take faɗa min. Na iya ƙoƙarin jin me ke damunta, amma sai ta ce ba komai, ni ko na san ƙarya take min. Ba yarinya ba ce ita, ki daina ɗaga hankalinki. Idan ta ce miki lafiya lau take, to lafiya take. Ko kana ganin ba ta jin daɗin zama da mu ne? Kana ganin na barta ta koma wajen iyayenta? Kina ɗaga hankalinki ne a banza. Akwai matsalar da tafi wannan a yanzu wacce ya kamata mu warware ta auren Ammar. Alhaji ya satar kallon matarsa yayi dan ganin ko za ta manta da zancen Afnan, kuma da alama yayi nasarar yin hakan. Yanayin matarsa ya sauya daga damuwar halin da Afnan ke ciki yanzu zuwa bacin rai. Yarinta har yanzu ke damun Ammar, ba zai san dalilin da yasa muke yi masa duk wannan ba. Daina nuna ƙarfi a kansa, ki sake ƙoƙarin ganar da shi, ni ma zan yi masa magana. Kana da gaskiya, zan sake masa magana in gani, idan bai sauya ba dole zan yi ta ƙarfin. Alhaji ya daina jin mai matarsa ke faɗa, tunanin yadda zai fitar da Afnan na ƙasar waje ke yi kafin ta sa matar shi ta fahimci wani abu. Ya san Hajiya Karima bata taɓa karaya ba idan tana son sanin wani abu, gara ta tafiya tun kafin ta tona masa asiri. Ya san abin da yake yi ba daidai ba ne, amma bayan da za a iya hana kanshi. Yarinyar nan tana masa da matarsa lokacin da suna matasa. Matar shi a lokacin kyakkyawa ce ga dirya mai ɗaukar hankali. A lokacin ga maza rububinta suke yi, amma ita ta kyankashe ta ƙeƙashe ta ce sai shi. Suka yi aure ya cike da son junansu, amma shekaru na shuɗewa santa da sha'awarta suka fara raguwar masa. Sai gashi a yau a jikin Afnan yana ganin matar da ya fara aura auren soyayya ya fada soyayyarta a baya, yana bala'in sha'awarta sosai ta yadda idan ya ganta sai ya ji ya kamar ya rage kayan jikinsa ya je ya ɗauke ta. Ya san Afnan na ta tsane shi, hakan ne ma kuma ke ƙara sa ya ji yana son ta. Shi ne na farko da ya fara saninta a ya mace, hakan yasa yake bata duk abin da ya san tana so. Yana siyo mata abubuwa masu tsada in har ba su fi ƙarfin arzikinsa ba, amma ba zai bari wannan makauniyar sha'awar ta kai shi ga faɗuwa ba. Dole ya fidda ta ƙasar waje. Zai yi mata maganar yau da yamma, idan kuwa ta ki amincewa to fa zai yi abin da ba zai so aikatawa ba. Kwanaki na shuɗewa amma yanayin Khadija ya kasa daidaituwa. Wutar tsanar Zahara na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta kamar mai shafar aljanu. Hankalin Salma ya tashi a ganin yadda ƙawarta bakin cikin da damuwa na son a yi mata illa kuma babu abin da ta iya yi. Sai yanzu take fahimtar abin da Khadija ta dinga yi a lokacin da ita ma ta bata da Ammar. Tana ganin yadda kullum ma ƙawarta take sauyawa har ta fara kasa gane ta. Ba ta cin komai, sannan ta fi son a kulle kanta cikin ɗaki. Ta daina zuwa wajen aiki ya kuma abin da ya faɗa ga wa Salma hankali ya shine Khadija ta daina sallah. Wata rana ta shirya ta kwalliya da har ta sanya Salma jin daɗi da tunanin kowa ƙawarta ta fara dawowa daidai.
Amma da ta ce mata za ta je wajen Ammar ne ya ta yi masa maganar Zahara, Salma ta fahimci abin da ya rage na halin da Khadijar take ciki. Kada ki haka Khadija, za ki bata wa Kamal rai ne kawai, kuma ba lalle ne ta dalilin taniya na rabu da Ammar, ta dalilin mahaifiyarsa ne da shi kan shi. Eh, amma ita ta fara zuwar muku da matsalar soyayyar ku. Zan yi magana da Ammar, idan na faɗa masa komai watakila ya iya buɗe wa ɗan uwansa idanu ya gane ko wace ce Zahara. Shi ne zai ja ki abin da zaki jagula komai, kuma ni ce zaki cutar idan kika yi hakan. Kin san babu abin da nake so da ya wuce farin cikin ƙawata, amma ba zan iya barin yarinyar nan tana yin gaƙin da ta so ba. Ki tunani ba wai dan kin bata ta kamar zai dawo gare ki ba, a'a, sai dai ma su ƙara samun kusanci. Da haka kar ki ce komai, ki jira lokacin da ya dace. Idan ni ce ke, zan bi abin da nutsuwa. Ki ƙoƙarin kusantar shi, ki nuna masa kin amince, ku ci gaba da abotar ku. A'a, ba zan iya yin hakan ba, amma na san kina da gaskiya, ya kamata in ƙara yin tunani kafin ɗaukar wani mataki. Nowa, kar ki ƙoƙarin mantawa da komai nake nufi. Idan kika ci gaba da saka abin a ranki zai iya zame miki wani ciwo. Salma, matsalar ita ce ba na buƙatar in manta, ban zan iya rungume hannuwa na ba ba tare da na yi wani abin ba. A ɓangaren Zahara, a wannan satin gaba ɗaya bata samu wa time ɗin kanta ba, wato bata samu wani lokaci ba, ga aikin ofis ga kuma shirye-shiryen auren cousin ɗinta Maryam. Ba wani sanin juna suka yi da Maryam ɗin ba. Ƙasar waje Maryam ta yi karatunta. Ta girmi Zahra da shekaru 5, ta dawo daga karatuwa daga ƙasar Germany. Ta zuwa gaishe da mama tare da sanar da su maganar aurenta. A nan ne mama ta gabatar da ita ga Zahra. Maryam mace ce mai sauƙin ƙayya, tana hira da Zahra kamar sun daɗe da sanin juna. Sun karɓi lambobin juna suna waya akai-akai. Ta roƙi Zahra da ta taimaka mata wajen shirye-shiryen bikin auren. Zahra ba mai son shagulgula ba ce, amma ba za ta iya ce mata a'a ba. A daren ranar bikin ta nemi Zahra ta je gidansu ta kwana. Zahra ta ji daɗin hakan, ita ma mama ta yi murna sosai da Zahra ta sanar da ita. Ko ba komai hakan zai fara sanya Zahra ta fara ƙawaye. Da haka Zahra ta shirya 'yan kayan da za ta je da su ta je gidan. Jajibirin bikin ne, amma gidan a cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Lokacin da Zahra ta je, Maryam ta gabatar da ita a wajen ƙawayenta Hafsat da Farida. A nan suke faɗa Hafsat da Maryam a makarantar can Germany suka haɗu. Ita kuwa Farida ƙawa ce tun ta yarinta. Hafsat kamar Maryam take, akwai raha da sakewa da mutane. Ita kuwa Farida ciki ciki take, ba ta wani ya cika sanyin magana. Sun iya ƙoƙarin su a ganin Zahra ta sake da su, har wani lokacin tana ɗan tsoma bakinta idan suna hira. Zuwa ƙarfe 11 na dare ne cacaniyar gidan bata rage ba, kuma har lokacin su Zahra ba su ci komai ba. Yayin da sauran ke ta surutun su, Zahra da Farida kuwa suka yanke shawarar fita waje a sayan abin da za su ci da sauran. Nisan biya kuɗin, cewar Farida tana fiddo kuɗi 'yan goma goma daga cikin jakarta, sannan ta ƙara da cewa za ku biya ni idan an je wajen fati gobe. Ai da ma ruwar kiya ba za ta bari mu ci mu sa muke albarka ba. Hafsat ta faɗa tare da ce musu wa su biyo mata da ice cream. Farida sai da ta ci abin da kowa yake buƙata sannan ta ce wa Zahra su je. Bakin titi yana da ɗan nisa da gidan, da haka dole sai sun ɗanya tafiya kafin su samu taksi. Bayan sun yi nisa ne da gidan, Farida ta ce wa Zahra ta manta ID card ɗinta gida. Zahra ta ce to bari ta jira ta anan ta koma ta ɗauko. Titin tsit yake, motoci ya ɗaiɗaiku ne ke wucewa. Zahra ba ta tunanin ma za su samu taksi ko ɗan saho da wuri. Allah ya sama akwai ya fitilun kan titi, in ba na haka ba Zahra za ta shi tsoron tsayewa ita kaɗai. Ta yi nisa cikin tunani lokacin da ta fara jiyo kukan yaro. Da sauri ta juya ta hangi wani yaro a cikin duhu inda fitilar hanya bata haska ba. Cikin ɗan tsoro-tsoro Zahra ta waiga ta waiga ko za ta ga wani babba da ke tare da yaron, amma babu kowa. Da haka sai ta ƙarasa wajen yara a hankali. Sannu, ta faɗa a cikin tausasshiyar murya don kar yaron ya tsorata. Yaron ya ci gaba da kuka ba tare da iya kalle ta ba. Ina wanda kake tare da shi? Ta tambaye shi a cikin shekar kuka. Ya ce gida nake son na je. Ina ne gidan naku yake? Kana tsoron zuwa gidan naku kai kaɗai ne? Gyaɗa mata kai yaron yayi. Da kai da ka zo nan? Bai ba ta amsa ba, ya ci gaba da kuka. Tausayin yaron ne ya kama ta. A ranta ta ce ba ta san me yasa wasu iyayen ga ba su da kula ba. Ta yaya za su bar yaro ya fito irin wannan lokacin?
Ka san hanyar gidan naku? Ni zan raka ka, kaji? Ta faɗa da sigar rarrashi. Da jin haka yaron ya fara rage sautin kukansa har yayi shiru. A daidai lokacin Zahra ta jiyo muryar Farida a bayanta. Zahra, me kike yi a nan kuma? Muce sorry, na dan jima ko? Ina zuwa Farida, bari in raka yaron nan gidan suwa, yanzu na dawo. Wani yaro kuma? Farida ta tambaye ta cike da mamaki. Juyowa Zahra ta yi da niyyar nuna mata yaron, amma babu yaro, babu alamunsa a wurin, ya ɓace ɓat.